Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Amerika zazzafan hari, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana tabbas irin wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Amerika da Iran, wasu suna ganin cewa ba shi da matuƙar amfani, wasu kuma suna ganin cewa hakan yana da amfani. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Amerika. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Iran da kuma a ƙasar Amerika sai kuma Isra'ila, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Isra'ila. Wanda babu shakka a yanzu haka ita ma ƙasar Amerika har da ita a cikin wannan lamari. Wanda mai sauraro, za mu saka maka wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin zazzafan harin da aka kai a halin yanzu. Wanda wasu suna ganin cewa tabbas wannan yaƙe-yaƙen da ake tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika tabbas ba shi da amfani, sai dai a kashe rayukan al'umma kawai. Wasu suna ganin cewa ya kamata a tsaya a yi sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila a daina wannan lamari, haka zalika da ƙasar Amurka, wanda mutane da yawa suna fatan Allah ya kawo sauƙi dangane da wannan batu. Ga cikakkun rahotannin, ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu akan batun wannan hari da aka kai. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Yaƙi ya fara tsakanin wayannan ƙasashen da ba su son zaman lafiya, ƙasar Amurka da ƙasa masu kiran kansu da Yahudawa da ƙasar Iran. Shikenan sun kai ma Iran hari, amma ita ma ta ce zata maida. A yau kenan ranar 28 na ƙarshen wannan wata na Fabrairu, ƙasan masu kiran kansu Yahudawa nan suka ce sun kai ma Iran hari. Har sai muka gani shugaban ƙasar Amurka da kanshi ya hito ya yi bayani kusan tsawon minti 8 yana soki burutsu, yana cewa wai sun kai ma ƙasar Iran hari ne don su canza regime kin da ba son zama lafiya, kuma don su kare sojawansu da abokanin hulɗansu. Anan ya kamata mu yi magana abokanin hulɗansu da sojawansu. Wannan yana nuna mana na cewa ƙasashen Turawan nan, ko Amurkan ko Europe, ba su taɓa samun zaman lafiya ba. Dukka yaƙin da ya fara a cikin duka tarihin duniya a ƙarshen shekara 100 nan da ta wuce, Turawa su ne suke tado shi, su ne suke fara shi, amma kuma suna kukan zaman lafiya. Yaƙin nan na Iran, ana magana yanzu cewa akwai shawarwaru da suke nan suna tafiya tsakanin ƙasar Amurka da tsakanin Iraq. Har ministan harkokin wajen ƙasar Yaman ya hito ya ce shawarar nan tana tafiya daidai, Iran ta ma yarda ta aje duka wata niyyanta ta yin makamashin nukiliya, amma duk da haka ƙasar Amurka ta je ta kai musu hari. Da wannan bugun da ƙasar Isra'ila tare da ƙasar Amurka suka kai ma Iran, yaƙi tabbaci ya fara. Kullum aka ce fitina a bacci take, kan wanda ya tada ta, tunda in ka tada ta ba a san yaushe za ta kwanta ba.
Yanzu yaƙi ga sunan sun je sun jawo makansu. Har cikin bayanin shugaban ƙasar Amurka yake zancen cewa yaƙi ne sun shiga, sun san da cewa akwai mutane da yawa da akwai sojawansu da yawa da za su rasu, akwai kuma asara da yawa da za su yi, amma wai yaƙi ne da dole sai sun yi. Har yake kiran 'yan ƙasar Iran na cewa yanzu su sojawan Amurka da Isra'il za su yi yaƙi don su hidda regime, daga baya wai sun bar ma 'yan Iran ƙasar su su yi mulkin ta, su zaɓi wanda suke so. Zancen zaɓen wanda suke so wannan ƙarya ne. Akwai wani amma tsohon prince kinsu, tun da lokacin da aka yi revolution kin Iran, tsohin wanda suka yi juyin mulkin sai ɗiyansu suka gudu. Akwai har yanzu wani ɗansu guda wanda renon Amurka ne, renon Yahudawa ne, shine suke so wai su kawo ya ci gaba da mulkin nan. A yau ko kana son Iran ko baka son Iran, ko menene aƙidanka na musulunci, dole ka yarda da cewa a cikin duka duniya ƙasa da tafi ƙarfi kuma wanda take kare musulunci ita ce ƙasar Iran. Kuma wa'innan Amurkawan, ko mu ce wa'innan Yahudawan, sun sa ƙasar Iran gaba ne tunda suna so su gama da ita, ba za su bari ba wata ƙasa mai kare musulunci ta yi ƙarfi. Sai ku ce mana, to ya sauran ƙasashe irin su Saudiya da sauransu? Amma yaƙin nan ba jiya ya fara ba, ba shekaran da ta wuce ya fara ba. Plan ne da projet ne na Amurkawa da Turawa da Yahudawa wanda ya huce shekara 40. Projet ne na cewa tun da suka shifka ƙasar Yahudawa nan a cikin Palestine, to ba za su bari wata ƙasa ta ƙarfi a wani duka yankin na Middle East ba, na Larabawa ba, har ma can Farisiya. A tafiyar da suka yi shine na cewa duka wani iko mai ƙarfi na Larabawa ko kuma na Farisiya sai sun karya shi. Ko ka yarda ka ba da kanka, ko kuma su tashi da kai su bata ma ƙasanka. Mun ga abin da ya faru da duka wanda suka yi taurin kai. Saddam Hussein mun ga abin da ya faru da shi, Abdullah Saleh mun ga abin da ya faru da shi a Yaman, Gaddafi mun ga abin da ya faru da shi a Libya, wanda kuma dole sai su ba da kansu su zama bayun Turawa. Saudiya, Saudiya kar ku ce wai wani suna da ƙarfi, duka yau masarautar Saudiya gaba ɗayanta bayin Turawa ne, shifkawan ƙasar Amurka ce da Yahudawa. Egypt haka, Morocco haka, Qatar haka, Emirat haka, wajejen su Dubai, duka yau suna zaman lafiya a haskance tunda sun yarda ne ba za su yi yaƙi ba da Turawa, za su ba da kansu su zama bayun Turawa. Wannan shine farkon tsarin da suka zo su kare duka wata ƙasar Balaraba, su kare duka wasu ƙasashen Larabawa masu ƙarfi wanda suna iya kama ma Iran. In sun gama da su kuma yanzu sun gama da duka Larabawa, shine sai su tunkari Iran. Yanzu shine abin da yake faruwa. Suna so su karya ta don ita ce ƙasa mai taken musulunci, don kuma suna gani barazana ce ga su zaman su kuma ga wayannan ƙasan ta Yahudawa. Kenan in sun kare Iran zai zamanto cewa sun yi kontrolan gaba ɗayan Middle East. Abun da Turawa suke so shine Middle East za ta yi, su ɗauki abun da suke ɗauka su juya su yanda suke so, kuma ƙasan da suke so su kafa su mata sunan Isra'il ta zamanto ita ce mai kontrol duka wannan jiha. Wannan shine plan kin da suke so su yi. Kenan yana da kyau mu gane da cewa wannan yaƙin musulunci ne ake yaƙa, wanda ya kamata kuma a ce sun kama su Larabawan, sai suka man zamanto cewa su ne suka aje makamansu, suka ba da kayi, suka bar Iran ita kaɗai tana amma gwagwarmayanta na kare musulunci. A yanzu maganan da muke, ƙasar Amurka ta nemi duka 'yan ƙasanta, musamman ma a ƙasashen da suke kusa, su Qatar kin, su Emirat kin, su Egypt kin, har ma Isra'il da kanta suna nan cikin alert babba, tunda Iran har ma ta fara mai da hari, ba wai zata mai da hari ba ne, ta ma fara mai da hari. Yaƙi ne sun tado shi. Yanzu maganan da ake, ƙasar Amurka ta nemi duka mutanenta a ƙasashen da suke ganin cewa wai aliyakinsu ne, abokanunsu ne, Qatar kin, Emirat kin, har ma Isra'il kin da kanta tana nan bisa alert, tunda Iran ba wai zata mai da martani ba, hatta mai da martani ana zancen a garin Kudus har an saurari wasu tashe-tashen bama-bamai, kuma Iran ta ce har ta fara aika ita ma jiragen yaƙin ta, duran kinta, don ta kai hari a Isra'il kin, kuma don ta kai hari a cikin duka wata ƙasa wanda akwai wuraren sojawan ƙasar Amurka wanda suna nan kusanta gaba ɗayansu, ko Kuwait ko Qatar ko Emirates ko Iraq, duka suna nan a zamne. Iran ita ma ta ce zata mai da hari. Darasi ne na rayuwa, musamman ma ga mu ƙasashenmu na Afirka, na cewa a yanzun nan dole ne mu san yadda muka tashi muka kama ƙarfinmu. Mun gani cikin kwanakin nan menene zai faru, amma tabbaci ne yanzu an shiga yaƙi a Middle East tsakanin ita Iran king da masu kama mata baya, ta yi China da Rasha da su North Korea su shiga ta indirect ta gefe sannan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya ko na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, wanda wasu da yawa a halin yanzu shawarar da suke bayarwa shine zaman lafiya shine komai a yanzu haka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, mutane da yawa su ma daga cikin ƙasar Najeriya suna fama da wani al'amari wanda a yanzu haka za mu iya cewa Allah ya kawo mafita, sakamakon yadda ake fama da rashin tsaro a ƙasar Najeriya. Wanda hakan ya bayyana irin harin da aka bayyana cewa Amerika za ta kawo a ƙasar Najeriya akan irin bayyana ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka zai kawo hari cikin ƙasar Najeriya, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas hakan idan har ya kasance, to tabbas za a kashe rayuka da yawa a Najeriya, kuma hakan ba za mu so ya faru ba. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka Najeriya ta zamto ƙasa wacce a yanzu haka tana ɗaya daga cikin waɗanda suke da zaman lafiya. Amma a yanzu haka maganar da muke muku, Najeriya ita ma za mu iya cewa tana fama da rashin tsaro, duk da dai ita babu wani yaƙi da take da wata ƙasa, amma a yanzu haka tana cikin tashin hankali. Talakawan cikinta suna cikin tashin hankali sakamakon irin abubuwan da yake faruwa na harin da 'yan ta'adda suke kawowa su ƙwamushe mutane, haka zalika kuma su yi garkuwa da su, su nemi kuɗin fansa da babu su, iyalan mutumin da aka kama ba shi da wannan kuɗaɗen. Muna fata Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasarmu, su kuma waɗannan da suke yaƙi su kuma abin da suka ga ya fiye musu su ci gaba da yi. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.